Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood a kan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, kamar yadda kuka sani. Ana kirana da Saminu Algaita. Kamar kullum dai, a wannan karan ina so in yi amfani da wannan dama domin sanar muku dalilin da ya sa kuka ji ni shiru na ɗan wani lokaci. A ranar 25 ga watan da ya gabata, Allah yi wa mahaifina rasuwa. Wannan shine dalilin da ya sa kuka ji ni shiru. Kuma ina miƙa godiya a gare ku waɗanda suka sani da wanda ma ba su sani ba da kuka yi ta tura min saƙon ta'aziyya. Wanda ma bai sani ba sai yanzu, abin da dai muke buƙata daga gare ku shine addu'a ga mamacin. Sannan kafin in rufe, ina roƙonku da ku saka min wasu mutum uku a cikin addu'a. A cikinsu akwai Hajiya Maryam da kuma Alhaji Nura Maza Tarauni, mai unguwar Tarauni, sai kuma Alhaji Isa Sha'ibu. Na gode, Allah ya bar zumunci, Allah ya bar mu tare, ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku, inda zan karanto mana littafi mai suna A Daren Amarci Na. Littafin da shahararren marubucin nan, wato Zayyad Tukuntawa, marubucin ku na Taskar Arziki, ya rubuta. Ni kuma Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita, zan ci gaba da karanto muku shi. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Amma dai gaskiya ce, dole a faɗe ta a duk lokacin da ta zo. Abin ya yi matuƙar bani mamaki yadda na ga abba na ya yi shiru, jikinsa ya matuƙar yin sanyi, alamun maganganun sun ratsa masa zuciyarsa. Cikin sanyin zuciya ya kada baki ya ce mata, "Maganganun ki haka suke. Amma sanin kanki ne ‘yan uwana suna adawa da dukiyar da Allah ya mallaka mani. Allah ya mallaka mani dukiyata ta hanyar halak, amma da yawan al'umma gani suke yi kamar ta hanyar haramun na samu dukiyata. Wannan al'amari shine yasa da yawan mutane suke guduna. Babu wanda yake zuwa kusa da ni barantana ya gaya min gaskiya ko ya bani shawarar abin da zan yi na samun lada." To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Sanin kanki ne, ke da kanki kin tabbatar da cewa ‘yan uwana suna adawa da dukiyata. Dukiyar da na tara ta ta hanyar halak, amma waɗansu suna yi mini kallon ta hanyar haram na tara ta. Hakan ne yasa da yawan mutane suka guje ni a cikin dangina, ba sa zuwa kusa da ni. Hasali ma wasu suna yi mini kallon wanda ya tara dukiyar ta hanyar haram, musamman ma waɗansu suna zargina a matsayin ɗan ƙungiyar asiri. Duk da irin kallon da nake yi musu a lokacin da suke wannan tattaunawa. Mahaifina ya ɗaga ido ya kalli mahaifiyata tare da ci gaba da magana yana cewa, "Hakikatul amri na sha wahala matuƙa wajen tara wannan dukiya, Allah ne kaɗai ya san iya wahalar da na sha. Amma a yanzu banda masu yi mini kallon ɗan ƙungiyar asiri, wasu ma suna min zargin ɗan damfara. Da yawa suna zargina da laifuka kala daban-daban sakamakon wannan dukiya da Allah ya bani. Kwata-kwata mutane ba sa yi mani zaton alkhairi akan wannan dukiya tawa. Hasada da baƙin ciki da ƙyashi ya yi wa al'umma yawa. Sun manta cewa Allah ne mai azurtawa, Allah shi ne yake azurta bawansa a duk lokacin da ya so. Abin yana matuƙar bani mamaki, yayin da idan dukiyarka ta kama da wuta ta ƙone, mutane za su ce maka ƙaddara ce, Allah ne ya ƙaddara maka. Amma a daidai lokacin da ka zamanto baƙiri, ka zama cikakken talaka, idan kai kuɗi dare ɗaya ba za a yarda Allah ne ya baka wannan arziki ba. Cikin unguwa da mutane haka za ka ga ana ta nemo maka sana'a.
Ana neman sai an nuna cewa ba ta halak ba ce ka samu. Al'amarin yana matuƙar ɗaure mani kai. Ina baki wannan labari ne domin ki fahimci me yake faruwa, kuma ina baki labarin ne domin ki gane abin da yake gudana. ‘Yan uwana suna yi mana hasada ne ba wai tun yanzu ba, dama can tun azal, tun fil azal ba ma shiri da su. Domin kuwa mun kasance ni da su ‘yan uba ne, uwata ni kaɗai ta haifa a gidan. Abba na ya ja numfashi sannan ya ɗan nisa, alamun wani abu ya taɓa masa zuciya. Tun ina yaro mahaifiyata ta rasu, don haka ni ban san daɗin mahaifiya ba. A daidai lokacin da mahaifiyata ta rasu ban wuce kimanin ɗan shekara 6 ba. Ban san wani abu gata daga ɓangaren uwa ba. Tun daga wannan lokaci da mahaifiyata ta rasu, na sha tsangwama da kyara a cikin dangina. Ba sa farin ciki su ganni ko da ƙalilan a tare da su. Wani dalili ne ya sa mahaifina ya fuskanci halin da nake ciki. Mahaifina mai suna Malam Sada ya ɗauke ni ne ta sanadin wannan matsala, inda ya kawo ni wannan gari da nake ciki karatu, da zummar na yi karatun Alƙur'ani. Mahaifina ya kawo ni wannan gari na Yobe ne da zummar na yi karatu saboda ganin wahalar da nake sha a cikin dangina. Ban fi kimanin shekara 2 ba a makarantar allo, mahaifina Allah ya masa cikawa. A lokacin ina kimanin shekara 12 da haihuwa. Hakika bayan faruwar wannan al'amari, hankalina ya yi matuƙar tashi sosai, domin kuwa a lokacin ne na san cewa na rasa dukkanin wani gata a duniya. Tun daga rasuwar mahaifina sai na kasance babu wani mai kula da ni. Babu ma wanda yake duba ni ya san inda nake, barantana ya sai mun ko da sabulu na wanka. Haka na ci gaba da rayuwa, babu mai sai mini sutura, babu mai sai mini sabulun wanki ko kuma wanka. Haka na tashi a cikin wannan matsanancin hali, bani da wani mai kulawa da ni. Hatta a makaranta ma na fuskanci ƙalubale mai tsanani. Bayan rasuwar mahaifina, shi kansa malamin kulawar da yake bani ya daina. Kasancewar a baya mahaifina yana zuwa ya bashi abin sadaka ya ɗan yi masa sayayya. To a yanzu kuma an daina yi masa wannan al'amari tunda mahaifina ya rasu. Da haka sai malamin nan ya janye min duk wani tallafi daga gare ni, ya daina kula da ni. Babban abin tashin hankalin shine idan bani da lafiya haka ciwo zai ci ni ya cinye ni ba tare da na sha magani ko kuma allura ba, sai dai ciwon ya gaji ya bar ni. Haka a lokacin damina idan ana ruwa haka zan yi ta yawo lungu-lungu, kwararo-kwararo, saƙo-saƙo. Ba ni da inda zan fake ruwa, haka ruwa zai ta dukana. Amma duk da irin wannan yanayi babu wani mai imani da ya taɓa kallona ya taimaka wa rayuwata a matsayina na ƙaramin yaro. Hasali ma sai dai tsangwama, kowa ya ganni sai ya rinƙa zagi wa mahaifana cewa na yi ƙanƙanta an ɗauko ni an kawo ni makarantar allo domin a azabtar da ni. Mutane ba su san menene ya faru da ni ba kuma ba su san ya rayuwar take ba, haka suka riƙa yanke hukunci a tare da ni. Haka na ci gaba da rayuwa har ya zuwa yanzu, yanzu kalli matakin da Allah ya kai ni tare da taimakonsa. Mahaifina ya shiru ya ɗan matse ƙwalla da ta cicciko a cikin idanunsa. Ban san lokacin da ni ma hawaye suka fara fita daga cikin idanuna ba, saboda tsananin tausayin kalamansa. Tabbas hankalina ya yi matuƙar tashi da jin irin yadda labarin rayuwar abbana ta kasance. Jikina ya yi sanyi, kowane sashe na jikina sai da gaɓoɓin gurin suka saki. A daidai wannan lokaci ne na kai duba ya zuwa mahaifiyata, sai na ga ita kanta hankalinta ya tashi, jikinta ya yi sanyi. A taƙaice dai ita ma mahaifiyata ba ta taɓa sanin da wannan labari ba. Mahaifiyata ta ɗan gyara zama sannan ta dubi mahaifina ta ci gaba da magana tana cewa, duk da abin da aka yi maka ya kamata ka zama mai yafiya, haƙiƙatul amri an cuce ka sosai babu iyaka, amma haƙuri yana da wadata, mahaƙurci kuma mawadaci ne. Mahaifiyata ta ci gaba da magana tana ce masa, Ka manta da dukkanin abin da aka yi maka, ka jawo 'yan uwanka a jiki su masu ji daɗinka da suka rasa. Ka sa a ranka cewa don Allah za ka yi, ba don wani ba. Wani murmushin jin daɗi mahaifina ya yi tare da faɗin, "Na gode da shawararki, ina matuƙar godiya ga Ubangiji da ya haɗa ni da mace ta gari irinki. Allah ya ƙara danƙon soyayya. Na ji daɗi matuƙa da gaske, ba wasa nake yi miki ba, kuma na ɗauki wannan nasiha taki. Don haka in Allah ya kai mu gobe ku shirya mu tafi ƙauye tare da ku." Hakan kowa aka yi, washe gari muka shirya tsaf muka nufi mahaifar mahaifina, wato Damban cikin jihar Bauchi. A lokacin da muka sauka an yi mana tarba cikin mutunci da karamci, hakika yadda ba mu zata ba. Mahaifina ya yi musu alkhairi mai tarin yawa, wanda su da kansu al'amarin sai da ya ba su mamaki yadda aka yi har hakan ta kasance a matsayin yadda suka san shi a baya. Wani wan mahaifinmu mai suna Malam Rabi'u shi ne ya kalli abbanmu tare da faɗin, "Wani mai zai hana in bi ka can gida ne in samu wani abin da zan riƙa yi, domin kuwa ni a nan babu wani abu da nake yi." Mahaifina saboda tsananin jin daɗin yadda suka shirya da ‘yan uwansa, cikin fara'a da zumuɗi ya ce masa, "A'a, Malam, in dai har za ka bi ni, ni mai zai hana, domin kuwa ni ma ai hakan nake so." Haka kuwa aka yi lokacin da za mu koma gida. Baba Rabi'u ya shirya muka taho tare da shi. ‘Yan uwa sun yi matuƙar mamaki domin tun da Baba Rabi'u yake bai taɓa zuwa gurin da mahaifina yake ba. Ko da muka zo gida, Baba Rabi'u ya kalli gidan mahaifina, ya kada baki ya ce, "Wai dama Amiru haka ka kama ƙasa? Gaskiya Amiru ka kama ƙasa sosai, har ka wuce ma yanda ake yama ɗinka a ƙauye." Baba Rabi'u yana gama faɗin haka ya dafa kansa ya fashe da kuka, tare da durƙusawa a gaban mahaifina yana roƙonsa da ya yafe masa cizgunawar da suka yi masa a baya. Mahaifina ya dafa kafaɗarsa yana faɗin, "Karka damu Rabi'u, ni ban riƙe ku da komai ba a zuciyata tun daga lokacin da wannan al'amari ya faru. Kowa ka gani a duniya iyakacin ƙaddararsa ce take samun sa kafin ya bar duniya, ni ban riƙe ku a zuciyata ba." Bangare guda aka gyara wa Baba Rabi'u inda ya zauna a cikinsa. Bayan wani ɗan lokaci sai mahaifina ya sanya Hafiz yake nuna wa Baba Rabi'u harkar kasuwanci. Suka fara tafiya kasuwa tare da shi. Cikin ƙanƙanin lokaci Baba Rabi'u ya fahimci duk abin da ake buƙata ya fahimta. Mafi yawan muhimmin abin da ake buƙatar Baba Rabi'u ya sani a harkar kasuwanci, Allah ya ba shi izini ya fahimta. Baba Rabi'u yana ƙoƙari matuƙa wajen riƙe amanar mahaifina, ina kwatanta gaskiya sosai. Domin kuwa mahaifina ya sha jaraba Baba Rabi'u amma ya tsallake. Hakan ya sa mahaifina ya fara sakankancewa da shi, a ƙarshe ma dai mahaifina ya yarda da shi 100%. Ta kai ta kawo wasu al'amura na mahaifina ma shi yake gudanar da su. Cikin ƙanƙanin lokaci Baba Rabi'u ya fara murmurewa, kuɗi ya fara zama a tattare da shi. Ganin haka ne mahaifina ya sa ya ce masa da ya je ƙauye ya ɗauko iyalinsa, tunda komai ya kankama. Baba Amiru ya je ƙauye ya taho da iyalinsa ya zuwa gurin da mahaifina yake. Mahaifina ya ba shi gida na gani na faɗa, tare da haɗa masa da kyautar mota sabuwa fil wadda zai riƙa shiga don zuwa kasuwa. Baba Rabi'u sun tare a sabon gidansa da shi da matarsa Inna Ramatu da kuma 'ya'yansu guda shida. Yaransu dai guda shidan dukansu ƙananu ne, guda biyu mata, huɗu kuma maza, yayin da kuma babban ɗansa yake karatu a KUT Wudil da ke can garin jihar Kano. Cikin 'ya'yansa mata akwai Ramlatu da kuma Sumayya, a cikin maza kuma akwai Khalil da Maharaz, akwai kuma Usman da Sadiq. Sannan a hankali dai rayuwa ta ta garawa cikin nasara, komai yana tafiya lami lafiya cikin farin ciki da walwala. Haka muka yi ta lallaɓawa har na kandi inda na kammala karatun sakandare. Mun yi murna sosai tare da 'yan uwa da abokan arziki. Mun yi shagulgula na murnar kandi wato fati.
Tare da ‘'yan uwana da dukkanin abokan arziki. Kwatsam wata rana sai Hafiz ya zo da mahaifina wata magana mai yamutsa hazo wadda ta kai ruwa rana a cikin dangina. Hafiz ya zo da magana gurin mahaifina, inda ya nuna wa mahaifina cewa shi yana buƙatar ya haɗa dangi da zuriya da shi mahaifina. Yana buƙatar mahaifina ya ba shi aurena. Hakika mahaifina ya ji daɗin maganar da ya zo da ita, amma da aka yi min magana sai na ce Allamfur, ni ba zan aure shi ba. Yanzu ne fa maganar za ta fara. To jama'a, duka duka kuma a nan za mu dakata. Muna yi muku albishir da alkawar insha Allah wannan labari zai riƙa zo muku duk bayan kwana ɗaya. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.